Kaga rake a banza. Ai rake a banza. Kai nawa nawa raken ne?
Naira 50 50.
50 50 kuma?
Eh mana.
Eh, abun 50 a.
Haba malam, yanda abubuwa suke tsada yanzu a garin nan.
Ka kuma zaki fa.
Wallahi da zaki.
Musa kai ne?
Bari kawai.
A kamar ya kuwa ne malam.
Wani gurin kuma daga
Kun raken mana mai gida.
Wannan ba da kai gaskiya.
A ban gane ban da kai ba.
Kai ka taba ganin mun biya abu a unguwan nan ne? Ai sai dai mu zara wallahi.
A ko dai duk zaki rake ne zai za ku ce ba ku biya ba.
Wallahi kakka wallahi wallahi tallahi ba
Da Allah mu ware a
Kamar ya.
To ƙarfi ya ci a gaya ma gunda
wallahi sun ba kuɗin ka.
A.
gunda ko?
Oke, raken kuɗin raken ƙarfi ya cinye?
Ƙwarai ma kuwa.
A ba zai yiwu ba mai gida.
Bai yi ba.
Gaskiya sai ka ban kuɗi.
Ba ga hana mu tafiya za ka yi?
A to ku bani kuɗi na mana.
Baba koya mai hankali.
Ban gane koya ma hankali ba.
Koya mai hankali.
Kai. Ce
Kamar ya ƙarfi ya cinye.
Ayo.
A. Bari mana.
ma gwarma. Eh? Za a kwata ne? Eh? Na ce za a kwata ne?
A.
Kai wannan shi ba taurin kai ne da shi ba.
Malam, ban kuɗi na fa.
Wallahi sai kai daga wannan taurin kai ne da shi.
Okay.
Kai, kai dakata. Menene? Eh? Me fa ya za ka riƙe shi?
Baba, rake na suka ɗauka. Na yi musu magana kuɗi na kuma suna magana wai ƙarfi ya cinye.
To sake su. Raken na nawa ne?
₦100 ne.
Ko wani irin wace irin wauta ce ku sha rake ba ku da kuɗi? Eh? Ai ba haka ake ba. Ga ₦100. Ku je.
Kai ba?
Eh, ta can za ku yanka.
Shi kenan
Haba Nasir. Yanzu abin da ka zaɓo kanka kenan Nasir. Wace irin rayuwa ce wannan? Duk yadda na so kare ka a soyayyata, a yanzu na riga na gaza. Ka ja min rigima a gun mahaifana. Mahaifina ya tsane ni. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi? Dubi yadda ka koma dan Allah dan Annabi.
Calm down, baby, calm down. Wallahi duk abubuwan da suke faruwa ban san ta ya aka suke faruwa ba. Amma is an coincidence. Ki haƙuri, kin ji?
Ba wai maganar haƙuri ba ne, in za ka gyara ka gyara. Ka fara karatunka, baka gama ba sun kore ka. Kana shiga banza, wannan wace irin rayuwa ce? Duk yadda nake so in kare ka Nasir, na kasa. Ba zan iya ba wallahi.
Yaron kun tsaya da shi sai ranki ya ɓaci. Wato shine yanzu har a cikin harabar gidana don rainin wayo? Kyarfe mu shi. Wuce. Saurare shi ranki sai ya ɓaci.
Dan Allah malam kai haƙuri. Ka san fa duk ɗan adam da irin ƙaddarar da Allah yake ɗora mai.
Don da dakata. Za ki da haƙuri akan ƙaddara. To shi Allah ya ƙaddara wannan. Amma Allah bai ƙaddara mar zo ya aure yata ba. Da mutunci na da komai a garin nan a ce wannan yaro shi yake neman yata? To banda abubuwan da na gani da idona, ina da labarin cewa yaron na har kisan kai ma yayi. Sannan kuma sai ki ce wai kaddara ki zo ya aure yata? To wallahi bari ki ji in gaya miki. In dai akan izo ya auri wannan yarinya ce sai dai idan ita ma Allah ya kaddara mata shiga duniya. Sai kuma ki ce wai rabu da shi, to ba wani zance ke bari in gaya miki gaskiya. Billahi la ilaha illa huwa, a bayan ido na ma idan na ji labarin ma a bayan ido na kin tsaya da shi a kwarro, to ban yafe miki ba.
Haba malam, me ya zafi haka?
Zan biya son zuciyarki ne? Ki kiyaye ni wallahi.
Yi shiru rabu da shi. Babu. Zan je in shawo kansa, yi haƙuri. Ai wannan abin ya yi tsauri, wace irin kalama ce wannan?
Bari ma in tashi in bi shi.
A Lima, Lima, ki ji ba. Sati guda ne fa ina zuwa gidanku fa. Eh, ina ta tura amma ba ki fita, me yake faruwa ne?
Ai na sha gaya maka, har idan baka canza ɗabi'unka ba, wallahi babu ruwana da kai. Dan haka babana ya gaya min in zaɓe shi ko kai ko shi. Dan haka na zaɓi babana. Alaƙa da ni da kai ta riga ta yanke.
Ah, wallahi tallahi wannan maganar banza kike yi. Kwaran kwaɗa maganar banza kike yi wallahi Allah.
Maganan mahaifina ne maganan banza?
Eh mana. Ta ce mana.
Wanda sauranka.
Lima, karki mun haka fa.
Go to BC. Kai!
Kai ya aka yi? Ka tsaya sai wani huci kake kai ɗaya, me ke faruwa?
Wallahi ina tunanin wannan yarinyar.
Ni za ta yaudara? Ni za ta yaudara ta je ta aure wani ba ni ba? To wallahi sai na lalata mata rayuwarta. Sai na nuna mata cewa eh jagaliya ba ƙarya ba ce wallahi.
Nasir, ni kana ban mamaki wallahi. To ai ni a tunanina Lima wallahi ba ta da laifi akan wannan abun. Saboda ta yi duk yadda za ta yi da kai akan ka gane, ka nemi sana'a ka ƙi.
Dalla karɓe mutane baki. Karɓe mutane baki nace. Ka san me kake faɗa kuwa? Wani irin shashasha ne kai? Za ka ce wani Lima tana da gaskiya?
Ya haƙuri, ya haƙuri mai ɗauka, ni ba ni na ka zo man ba. Gaskiya ina talauci bai yi ba wallahi. Ka tsaya kai ta surutu kai.
To wallahi ka gaya mata saboda na ga alamar eh kana tare da ita. Wallahi sai na lalata mata rayuwarta kuma sai na kaddamar mata da ita har wannan gaya da take ƙoƙarin ta aura. Kana wani cewa wani ba ta da laifi.
Ita Mubinan? Amma lallai Mubina ba ta da hankali. Wannan ai rashin tunani ne. Auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Lallai so take yin haɗa ta da baffanta. Allah sai na ci mutuncinta in ta yi wasa.
Wallahi abin da ta yi dai kenan umma, kuma ni yanzu na zo dai in gaya miki ne ba wai dan a yi mata faɗa ba, a'a, ina so ne dai kawai a kira ta dai a yi mata nasiha.
A'a, to ai wannan ma shirme ne. Akan menene za ta hana ka ƙarin aure? Ba a yi ita aka aure ta? Sunnan annabi ce fa mai ƙarfi? A'a, ba na cikin wannan. Ina ba na bayan wannan harkar.
A yi haƙuri, tunda ya ta ga wannan magana auren ya karatu shi kenan ta ɗaga hankalinta.
Ya matso ne kusa?
Ƙwarai, ai muna sa rai nan da wata 2 a yi komai a gama, amma ya danganta ga abin da iyayen yarinya suka ci.
To, ashe abin ma ya zo kusa. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu.
Amin amin. Wallahi ai tunda bikin ya matso shi kenan ta ɗaga hankali. Ni abin ya ɗaure min kai.
A'a, ka ji sha-sha-sha.
Ai haƙuri dai yanzu dai a same ta dai a yi mata nasiha kai.
Ba za ku gane ba ne. Wannan matar tashi ta shanye shi sai yanda ta yi da shi fa.
Da Allah rufe mana baki malama. Tsoronta kike ji ne? Ai idan tana takamar ta shanye shi, ke kuma sai ki lashe shi tas kaki ban mata ko ɗigo. Ko ya kika ce Fati?
Ba za ku gane ba ne. Ko wayata fa baya ɗauka. Da zaran ya shiga cikin gida sai ya saka wayansa a salin. Yana fa bala'in son wannan matar tashi fa.
Haba Halima, kar ki ba da mata mana. Wai ke ina kwakwalwarki take? Ina kwarkwasar taki take?
Shi ne ai, yanzu yayin kisa ake da kisisina, ba bin boka ko malam ba. Bara ki ji yarinya, ki ci kwalliyarki, ki maƙe murya, ki fesa turare kina taku ɗai-ɗai. Ko ya kika ce Fati?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu an daina yayin biye-biyen malamai. Gogawa ake tsakanin ta cikin gida da ta waje, wadda tafi zafin nama ita za ta ƙwace miji.
Ban gane tsakanin ta cikin gida da ta waje ba. Me kuke nufi?
Ha, haba Halima, kar ki zama old school mana.
Kun ga gwara ku faɗa min dan ni ban gane me kuke nufi ba. Bikin nan fa ya rage sauran sati ɗaya. Ya kamata ku fahimta da ni, ban gane me kuke nufi ba.
Ki ce duka ɗauka za a yi, ba ɓata lokaci.
Ai ki kwantar da hankalinki, za mu koya miki komai in gaya miki.
Maman yara. Har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwanta da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi. Kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Komai kai ne mai gaskiya, ni ce ba ni da gaskiya. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama. Wallahi ba ka yi min adalci, Adnan.
Kin ga abin da nake so da ke shi ne ki kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin, wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Za ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ita ce matsiyaciya, ita tafi buƙatan su. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Menene abin cuta a nan gurin? Dan zan ƙara aure? Ai babu inda aka haramta min in ƙara aure, ko kuwa? Kin ga da za ki kwantar da hankalinki, sa ranki da salama, ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki, ya fi miki. Aure ba sai an yi.